Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki. Babi na 19. Hajiya Jamila ta kaɗa kanta, ta haɗa hannuwanta tana lanƙwasa su ta ce, "Amal." "Na'am Hayati." "Ki tashi ga kaya nan cikin durowa irin na yayarki Yusra, kalar naki ne daban. Ki saka za a ɗauke ki hoto da su Hajiya." Gabanta ne ya tsananta bugawa jin abin da mahaifiyar tata ta ce. "Hayati, ban gane ba." "Amal, Allah ya yi miki albarka. Ki sani mahaifinki bai yi miki zaɓen tumun dare ba. Kamar yadda a fari ma biyayya kika yi kika amince da auren Hisham, wannan karon ma biyayyar ce za ki yi ta. Ki amshi ƙaddararki da hannu biyu, ɗan uwanki ne kuma mai ƙaunarki ne tun kina zanin goyo. Kin ji da kunnuwanki, yau tare da 'yar uwarki Yusra an ɗaura miki aure da Almustapha yayanki." Dum ta ji ƙofofin kunnuwanta sun toshe, ganinta ya fara dishi-dishi. Take jikinta ya soma wata karkarwa, hawaye masu ɗumi suka fara zuba daga idanuwanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta furta a sanyaye, cikin lafazi mai ban tausayi. Duk a zatonta dai wallahi ba a zata ba Almustapha a matsayin mijin da za ta aura ba. Almustapha fa, wanda duk duniya ita ya tsana. Maganganun da ya gaggasa mata suka dinga mata yawo a kai. Yusra ta janyo ta jikinta ta rungumo ta sosai. Hannunta ɗaya ta saka a kan fuskar Amal ɗin tana share mata hawayen da ke zirara. "Bar kuka don Allah. I assure you aurenki da Hamma alkhairi ne. Nan gaba za ki yi farin ciki da hakan. Wallahi duk inda masoyi na haƙiƙa ya kai to Hamma ya zarce gaban haka. Yana ƙaunar ki sosai. Ni ban san dalilinsa na rashin bayyana miki ba." Girgiza kai kawai ta yi, can sai hawaye shar. Ta shiga shashsheka. Jijiyoyin kanta suka tattashi. Idanuwanta suka sake kaɗawa suka yi jajir. Saboda Allah, ashe sai da aka ɗaura mata aure da Almustapha, duk ga maza nan a dangi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa cikin kuka da muryar ban tausayi. "Amal," Yusra ta kira sunanta. Ranta duk baya daɗi ita ma. "Ɗauko kayan nata a durowa, kina buɗewa za ki gansu daga sama," Hajiya Jamila ta ce da Yusra. Yusra ta miƙe ta buɗe durowar ta ɗauko mata kayan ta ajiye a gabanta. "Ga shi, don Allah tashi ki saka. Amal, kar ki bari na maimaita zancen saka kayan nan. Idan kuma kin fi ƙarfinmu to ki bar su." Hajiya Jamila ta yunƙura za ta miƙe, Amal ta yi saurin taddo ta, ta rungume ta tsam a jikinta tana kuka sosai. Cikin rawar jiki da murya ta ce, "Hayati, ki yi haƙuri ki gafarce ni." Hajiya Jamila ta saka hannu ta goge mata hawayen da ke zuba a fuskarta ta ce, "Allah ya yi miki albarka Amal. Allah ya sanya alkhairi da ɗimbin albarka a rayuwar aurenku gaba ɗaya. Allah ya kau da duk wata fitina ya sa gidajen zamanku ne. Yacce kuka yi wa iyayenku biyayya kuka amince, Allah Ubangiji ya shi muku albarka, ya biya muku dukkanin buƙatunku. Amin Hayati." Hajiya Jamila ta fice da sauri bayan ta dafa kafaɗar Yusra. Ko da ta fita jingina ta yi a bakin ƙofa, hawaye na fita daga idanuwanta ita ma. Haƙiƙa ta san ba a yi wa Amal zaɓen tumun dare ba, sannan ta san Almustapha zai riƙe ta da alkhairi da yardar Allah. Kawai dai tana tausayin tilon 'yar tata ne, ba ta taɓa bijirewa na daga abin da su iyayenta suka zartar a kanta ba. Kowane irin hukunci ne haka take karɓa tun tana ƙarama, duba da cewa ita kaɗai ce a wajen mahaifiyarta, ba ta sangarta ta ba. Tana da tsananin biyayya da kau da kai a abu sosai, tamkar wata mai manyan shekaru. "Ki tashi ki yi wanka ki saka kayan mu je ko?" Tom. Miƙewa ta yi ta shige banɗaki bayan ta yi addu'a. Wanka ta yo haɗi da ɗauro alwala ta saka kayan nata, kalar ja. Ba kaɗan ba ta yi kyau. "Bari a kira mai kwalliyar ko?" "Da an bar ta, ba na so." "Ban da musu." Tom. Yusra ta kira mai kwalliyar a waya, nan da nan ta zo ta yi mata makeup ɗin, ta ɗaura mata ɗankwali, ba kaɗan ba Amal ta yi kyau. Ita ma ta zuba uban su gold da ya gaji da haɗuwa ya kuma sha kuɗi masu tarin yawa. Yusra ta ɗauko wayarta ta dinga ɗaukar hotunan Amal ɗin saboda ta yi kyau sosai. "Masha Allah, na gode Yaya Yusra. Mu je ko?" Tom. Sauka suka yi suka nufi mota suka shiga, direba ya ja su sashen Hajiya Maryam da ke cike da 'yan uwa. Nan da nan aka fara ɗaukar su hotuna kala-kala.
Kafin daga bisani aka nufi wajen walima, aka yi wa'azi, aka ci aka sha, aka kuma ɗauki hotuna haɗi da raba gudunmawa. Hisham ya zo aka yi ta ɗaukar hotuna da shi da amaryarsa. "Ina wuni Yaya Hisham?" Amal ta gaishe shi. "Lafiya lau ƙanwarmu, ko in ce yayarmu," ya faɗa yana kallon Yusra. Suka yi dariya baki ɗaya har da Amal ɗin. Yusra ta ɗauke su hotuna duka su ukun, ta kuma ɗauke su su biyu ita da Hisham, sannan ta ɗauki Hisham da Amal. Da ta tashi saka hotunan a status sai wanda Amal take da Hisham ta je ta saka "Only view by Almustapha", wato iya shi kaɗai zai gan shi. So take ya ƙullu sosai sabida ba shi da masaniyar ɗaurin auren Amal da shi kansa an ce kar a gaya masa tukun. Haka dai aka ƙarasa shagulgulan biki, aka kai amarya Yusra gidanta, Amal kuma tana sashen Hayati ɗinta tukunna. 'Yan uwa da abokan arzika duk suka tattafi, Kandam Estate ta zama sai waɗanda ke cikinta kawai. England, Manchester. Yana daga kwance a kan gadonsa ya juya ya hararo wayarsa da ya kashe ta gaba ɗaya. Ya sauke ajiyar zuciya ya kunna yana ɗan bubbuga ƙasanta. Tana ƙarasa kunnuwa ya buɗa ta da Face ID ya shiga ciki bayan ya kunna Wi-Fi. Saƙonni ne suka yi ta shigowa wayarsa, na sauran kafafen social media da na text message. Message ɗinsa ya shiga rututu ga su nan na su Habibi, Talba, Ayan, Yusra da Baffa Nuruddini. Har sau uku ma ya turo masa. Na Baffan ya shiga jikinsa na ɓari, inda Baffan ke shaida masa da lallai-lallai ya tattaro kayansa ya dawo gida ba tare da ya ɗau lokaci ba. Kuma ya karɓi ƙaddararsa da hannu biyu. Sakamakon laifin da ya an hukunta shi ta hanyar aura masa wata yarinya tare da sauran 'yan uwansa da aka ɗaura wa aure a ranar, wato su Amal. Yana ƙarasa karantawa ya buɗe baki cike da mamaki. Message ɗin Ayan ya shiga yana ta ce masa "Ango ka sha ƙamshi." Mutane ana ta yi masa maraba. Ga shi bai san ma wacce yarinyar aka aura masa ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa da ƙarfi yana buɗe idanu sosai. Tabbatarwa da wallahi an ɗaura aurensa da gaske. Wata zuciyar ta tabbatar tare da hasaso masa tabbas da Labiba aka ɗaura masa aure, 'yar ƙanwar mahaifiyarsu, saboda yarinyar na tsananin ƙaunarsa, kusan kowa ya sani. WhatsApp ya shiga da sauri. Status ɗin Yusra ƙanwarsa ya fara cin karo ta saka na Hisham da Amal da ta ɗauke su. Ya saka hannu yana zooming fuskar Amal ɗin ta yi murmushi tamkar ya zura hannu a wayar ya sace ta. Ta yi aure fa Almustapha, don Allah ka haƙura matar wani ce. Wata zuciyar ta tunasar da shi. Ya yi saurin fita daga WhatsApp ɗin gaba ɗaya ya ajiye wayar bayan ya kashe Wi-Fi ɗin ma. Hakan bai masa ba ya sake ɗauko wayar ya goge WhatsApp application ɗin gaba ɗaya, yana sakin siririn tsaki. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar kira na shigowa. Ɗauka ya yi da sauri ganin mahaifinsa ne. "Assalamu alaikum Baffa." "Wa alaikumussalam, barkanka dai ranka ya daɗe uban masu gida," Alhaji Jalaluddin ya kira shi cike da ɓacin rai. Tamkar yana gaban mahaifin nasa ya tsuguna yana shafo ƙeyarsa. "Tuba nake Baffa, barka da safe aurana." "Barka isasshe ranka ya daɗe ya yi ƙarko." "Tuba nake Baffa. Wato ka sallama mu ka yi gaban kanka ko?" "Baffa don Allah ku gafarce ni. A ce wai kai za ka yi tafiya wata ƙasar ba wanda ka faɗawa ko mahaifiyarka, sai ji muka yi wai ba ka ƙasar ka tafi." "Baffa ku yafe min, doron zuciya ce ta ɗebe ni." "Rufe min baki mutumin banza. Na baka nan da sati ɗaya ka tattaro ko a ina kake ka waiwayo gida, ka ji na gaya maka." "Insha Allahu Baffa, a yi haƙuri. Ni da na sallama ka ma baffanninku ne suka riƙa a ƙyale ka. Kai ma Allah ya taimaka maka an haɗa da kai cikin 'yan uwanka an ɗaura muku aure." Almustapha ji ya yi tamkar ya fashe da kuka, wai kamar shi a ce an ɗaura masa auren dole. Bai san wace ce amaryar ba, haka kawai sama taka sai ji ya yi an masa aure kamar wasan yara. "Ina magana ka yi shiru." "Tuba nake Baffa. Labiba ce ko?" "Ko ma wace ce ina ruwanka? Ko kuwa hakan bai maka ba ne?" "A'a Baffa, a yi haƙuri, na gode." "Yauwa ka waiwayo ka dawo, kar ka bar 'yar mutane da igiyar aurenka a kanta. Tom a huta lafiya." Yana katse kiran ya ɗauki filo ya danne kansa da shi. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya ji yana masa yawo tun daga tafin ƙafarsa. Wasu hawaye da ya tabbatar na baƙin ciki ne suka shiga kwarara a idanuwansa. Wayarsa ya janyo ya shiga processing komawarsa gida Najeriya. Har ga Allah bai so hakan ba. Ya so ya daɗe sosai kafin ya waiwaya gida, har sai tunanin Amal da ƙaunarta sun gudu daga cikin zuciyarsa. Hoton fuskarta ta sake zuwar masa a zuciyarsa. Ya ja tsaki a zahiri ya ce, "Almustapha matar wani ce, don Allah ka daina tunaninta."
Lefe na gani na faɗa 'yan gaske wanda suka girgiza dangi cikinsa da kewayensa Baffa Jalaluddin ya sa aka yi wa amarya Amal. Sannan nan da nan ya ci gaba da ƙarasa gidan da Almustapha ya zana wa kansa yana yi na kansa, wanda zai zauna idan ya yi aure. Gata ne Amal take samu ta ko'ina, domin mota sabuwa dal Alhaji Muhammad ya sa aka ba ta, ta kai ta makaranta saboda biyayyar da ta yi na auren Almustapha. Ga kuɗin pocket money da ake ba ta na kashewa kullum ne ba fashi. Hajiya Jidda mahaifiyar Almustapha safe da dare take aika wa Amal haɗaɗɗen abinci. Haka kuma kullum sai ta je ta ganta a sashen Hajiya Jamila, mahaifiyar Amal ɗin. Wani lokacin har da Baffa Jalaluddin suke zuwa wajen nata. Ga Yusra da ke kiranta ta bidiyo call suna gaisawa. Wata iriyar shaƙuwa da so suke nuna mata da ita kanta lamarin har tsoro yake ba ta. Kowa haba-haba yake yi da ita a zuri'ar Arɗo Kandami. Tsananin hankalinta da ɗimbin biyayyar da take da ita ya sa kowa yake ba da ƙaunarta domin Amal ba ta da abokin faɗa ko gaba, kowa nata ne. Ko 'yan uwanta su Hindu da ke takalarta da faɗa tuni ta daina shiga shirginsu, ta bai wa Bola ajiyarsu, ta tattaro kayanta ma ta bar masa sashin su kaɗai suke baɗaƙalarsu, tana wajen mahaifiyarta a zaune. Ga shi duk bayan kwana biyu sai an yi mata gyaran jiki, tamkar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau. Arɗo Kandami International Airport Nika. Ƙarfe 12 na rana jirginsu ya sauka a filin sauka da tashi na farfajiyar filin Airport na Arɗo Kandami da ke birnin Nuka. Ayan ne ya je ɗaukar sa tun wajen 11 yake jiransa a mota. Suna sauka kuwa yana fitowa ya hango motar Ayan ɗin ya nufi motar da sauri ɗauke da akwatinsa. Ayan ɗin ya fito yana ɗashare masa haƙora. Ango ga ango ga ango. Ɗan wahala kawai. Da Allah daina kirana da wani ango. Yo ƙarya aka yi maka wallahi an ɗaura maka aure. Almustapha ya taɓa baki ya saka hannuwansa ya dafa kan motar yana duban Ayan ya ce, Labiba ce ko? Yarinyar nan ko mayya ce sai haka wallahi. Ayan ya tuntsire da dariya. Almustapha ya zabga masa harara ya buɗe gaban mota ya shiga, bayan ya zura akwatinsa a baya. Ayan ma ya shiga ya tashi motar yana ta dariya. Almustapha ya dube shi cike da takaici ya ce, wai aka tsallake ka ba a yi haɗin auren nan da kai ba, wallahi ba a kyauta ba. Ayan ya dube shi yana girgiza kai ya ce, wallahi ba a kyauta min ba, na rantse da Allah ban so zan sake wani azumin a Kandami Estate ba. A gidana nake so na ci girkin matata mu rangwaje soyayya. Nake gaya maka amma wai aka ƙi a yi min auren nan. Almustapha ya dube shi ya taɓa baki haɗi da sakin tsaki ya ce, kai fa ka ɗauka auren abin da ya ƙunsa komai kenan. Abin da yake damuna kenan ni komai ya biyo baya. Ina tambayar ka Labiba ce ko? To kai a zatonka wa za a baka? Hindu? Hindu, amma Allah ya isa. Ayan tsabar dariya sai da ya nemi gefen titi ya yi fakin ya shiga dariya har da riƙe ciki sosai ya ce, Hindun ba ta isa ba ne ko ba ta kai ba? Ɗan wahala, kai a aura maka ita mana. Ayan ya yi murmushi ya ce, Hindu kam akwai kaya ba laifi zan iya maneji Yasin. Almustapha ya sake jan wani tsakin ya ce, kai fa gaba ɗaya banza ne. Kai kwata-kwata structure ɗin mace shi ne a gabanka. To meye auren? Ubanka ne, ɗan wahala na Labiba. Almustapha ya dube shi ya ja tsaki ya ce, duk ina direbobin gidan ne za a turo ka ka ɗauke ni? Yo da ka samu ma na zo na ɗauke ka. An gaya maka yanzu kana da sauran muhimmanci ne a idonmu? Kai ɗin da ka tattara komai naka ka bar ƙasar ba tare da masaniyar kowa ba ɗan wahala. Yasin da sai dai ka yi Bolt ko ka hau ɗan sahu ya dawo da kai gida. Almustapha ya sake duban sa ya ja dogon tsaki yana girgiza kai ya ce, da Allah rufe min baki. Ka ga hotunan bikin kuwa? Na ga na Amal da mijinta. Perfect couples nake gaya maka. Duk Najeriya ba waɗanda suka dace da juna irinsu. Don Allah ka yi shiru. Yo sai na yi shiru na ƙi faɗan gaskiya ba ka ga na Yusra ba da Wata Yusra? Yusra dai Fatima. Auren ta yi ita ma? Ban gane ba, me ya faru ne haka aurar da kowa aka yi ne? Ayan ya yi dariya yana girgiza kai ya ce, kai Yusra Amal ku kenan kaɗai. Wa ya auri Yusra to? I can recall Yusra ba ta da saurayi tun ex ɗinta da suka ɓata ba ta sake saurayi ba fa. Wa ta aura? Ita ma haɗa ta aka yi da wani. Kan bala'i, auren me haka aka yi ne, auren dole fa kenan. Kusan haka amma dai ba wani dole don ana cewa za a haɗa ita a auren da na Amal a take ta amince da wanda aka ba ta caraf ta ce i. Wow, a gaban kowa kenan aka yi, kowa yana nan. Almustapha ya sake zare idanu da ya tuno Batula mai aikinsu da mahaifiyarsu ta mayar kamar 'yan gidan.
Abu kaɗan ta ce tana tausaya mata kuma ita ce za ta aurar da ita insha Allah. Ko Batula aka aura min? Please. Ayan ya sake fashewa da dariya yana girgiza kai ya ce,
Wata ce daban fa, kuma wallahi mai kyau ce. Ni fa da har zan ce don Allah a haɗa da ni da ita, sai kuma na yi shiru kawai. Amma wallahi za ka ji daɗin zamantowarta matarka, yarinyar ba ta da hayaniya ga natsuwa. Almustapha ya ja tsaki cike da takaicin maganar Ayan ya ce, "Kaina na ciwo, ɗan yi shiru please." Na yi shiru fa ka ce, ni da bakina, motata, har za ka dinga yanka min dokoki, ba zan yi ba. Bai sake tanka shi ba ya sa hannu ya kwantar da kujerar da yake kai ya lumshe idanuwansa. Ka zauna mu yi magana mana. Almustapha ya girgiza masa kai alamun a'a. Ya ja pickup ɗin kansa ma ya rufe fuskarsa da ita. Wato ga mahaukaci ko? Ka ba wa banza ajiyata. Kanzal Almustapha bai ce masa ba. Ayan ya ci gaba da jan motarsa kawai har suka ƙarasa gida. Kandam Estate. Ayan ya shige da motarsa cikin gidan har farfajiyar parking space ɗin sashen Hajiya Maryam. Masu kula da sashen suka taso da sauri suna yi masa sannu da zuwa. Ranka ya daɗe, ina kayan? Ai ba wasu kaya ba ne Alhassan. Zan ɗauka a haka ranka ya daɗe. Alhassan ya buɗe gidan baya ya ciro akwati da hand luggage ɗin Almustapha ya shigar musu da ita ta sashen Hajiya Maryam. Bakunan su ɗauke da sallama suka shiga ciki. Kan Almustapha a ƙasa cike da kunya ya ƙarasa ciki ya zauna a gefen Hajiyar daga ƙasa. Suka gaishe su cikin girmamawa. Hajiyar da Alhaji Muhammad da sauran baffanninsa suka amsa, fuskokinsu a sake. Idan aka tsame Baffa Jalaluddin aka ajiye a gefe. Almustapha ya ba su haƙuri a bisa tafiyar da ya bai faɗa musu ba. Hajiya ta sa aka kawo abinci aka jera. Ya bubbuɗe ya zuba kaɗan a filet ya fara ci. Har yanzu ɗan yaye ba ka son abinci dai. Murmushi kawai yayi ya ce, ina ci Hajiya. Ba wani ba ka ci. Wannan abincin kamar wanda za a ba wa Husna. 'Yan falon suka saka dariya. Shi ma Almustapha murmushi kawai ya yi. Bayan ya ƙarasa cin abincin ya shiga banɗaki ya yi alwala ya fita masallacin cikin gidan ya yi sallah. Sannan ya sake komawa sashen Hajiyar. Su Baffa Nuruddin ne suka fara maganar auren da aka yi masa. Kan ya riƙe wata aka haɗa su auren da daraja, ya yi biyayya, sai Allah ya saka musu albarka. Kansa a ƙasa ya ce, insha Allahu. Allah ya yi maka albarka ka ji. Amin Baffa. Akwai ginin da kake yi wanda ka zana, mahaifinka ya ci gaba da ƙarasa maka shi, ya kuma yi maka lefe an kai gidan su matar taka. Kafin a ƙarasa ginin. Wannan sashen bayan na Hajiya da ba kowa sai ku fara zama a nan ɗin. Can ɗin kuma ya kusa kammaluwa sai ka ɗauki matarka ku koma idan an ƙarasa. Ji yake tamkar ya buɗe baki ya zunduma ihu. Shi kenan wai shi ɗin nan da yake a zaune a haka mijin aure ne. A yanzu nan shi ɗin yana da mata. Allah mai iko. A'a, duk sanda ya so. Ko baka ji ba? Na ji Baffa, insha Allahu. Bayan ya ba Baffa Nuruddin amsa, ya amsa ya sake juyawa saitin mahaifinsa ya ce, Baffa na gode, Allah ya ƙara arziki ya saka da alkhairi. Amin kawai Baffa Jalaluddin ya faɗa. Duk suka miƙe suka firfita. Bai wani jima ba shi ma ya nufi sashinsu, ya gaishe da mahaifiyarsa, ya kuma ba ta haƙuri a bisa laifin da ya yi.
Ayan ya kira Yusra ya shaida mata Almustapha ya dawo. Nan da nan ta kira su Hajiya Maryam ta ce don Allah kar a kai masa Amal, a bari za ta zo da kanta tukun sai ta tsokane shi. Ta kuma kira Hajiya Jamila ta ce mata Almustapha ya dawo. Ta turo mai gyaran jiki ta sake yi wa Amal na kwana ɗaya. Amal kamar ta yi kuka saboda gyaran jikin nan har ta gaji da shi, saboda ko'ina na jikinta ya yi kyau, ta kuma sake cikowa sosai. Komai ya zauna, gyara ya yi gyara. Har ga Allah ba ta ji daɗin dawowar da aka ce ya yi ba. Almustapha yana zaune a sashen mahaifiyar tasa. Ya saka hannu ya sosa ƙeyarsa ya ce, ina Bintu? Wani abin kake buƙata? Ya girgiza kai yana lanƙwasa hannuwa. Ta dube shi ta taɓa baki ta ce, faɗi abin da yake ranka. Mami ita aka aura min ko? Ta ɗau ruwa kenan za ta sha ta ajiye tana kallonsa ta yi murmushi kawai kafin ta ce, ba ita ba ce. Mijin da Bintu za ta aura ma jiya ya zo zance ya shigo ya gaishe ni. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke tunowa da Labiba kuma sai ya ce, ko Labiba ce Mami? Hajiya Jidda ta miƙe ta bar masa wajen tana cewa, idan ka fita ka rufe min ƙofar falon ƙasa. Ya sake sauke wata ajiyar zuciya ya kwantar da kansa a kan kujera kawai, yana tunane-tunane. Ga shi kowanne tunani yake sai Amal ta shigo ciki. Ya ja tsaki yana dukan goshinsa cikin takaici. Da ƙyar ya miƙe ya nufi ɗakinsa ya kwanta, bayan ya yi sallar nafila.
Yana ta roƙon Allah ya sanya albarka a rayuwar auren dolen da aka yi masa, Allah kuma ya sanya masa haƙuri da dangana, da zama da matar da aka aura masa. Washegari, Yusra da kanta ta kira Almustapha ta ce, za a yo wa amarya rakiya ya je ya siyo dukkanin abin buƙata. Bai amsa ta ba ya kashe wayar saboda tsabar takaici. Yana fita parking space ya ci karo da Ayan zai shiga mota. Ya yi sauri ya buɗe gidan gaba ya zauna. Ayan ya dube shi yana kallon sa. Sheƙeƙe ya ce, "Malam me haka?"
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.